A baya, maudu'in mu'amalar mu na yau sunansa rayuwar ƙaguwa a cikin bokiti. To zan muku bayani, na san yanzu haka kun kagu kuna so na muku bayani akan wannan al'amari. Batun rayuwar ƙaguwa a cikin bokiti ya samo asali ne daga wani labari na wani masunci wanda yake kamun kifaye da kuma ƙaguwa. Shi wannan mutumi a ƙasar Japan yake. Sai ya zama na cewa akwai ranar da ya kamo ƙaguwa da yawa, sun kai kamar guda 10 haka zuwa 15. Sai ya zuba su a cikin bokiti. Yana zuba su a cikin bokiti, akwai wani mutum yana wajen. A ganin sa yadda aka basu a cikin bokiti kuma bokitin na buɗe, ai za su iya fita, za a iya samu ɗaya ya fita kuma duka su fice. Sai ya ja hankalin masuncin, sai ya ce mishi, "Malam, baka ganin cewa za a iya samun kaguwan nan guda ɗaya ya fita ko kuma duka ma su fice?" Sai shi masuncin ya ce mishi, "Ina, ai ba za su fita ba. Inda guda ɗaya ne zan iya damuwa zai iya fita, amma yadda suke da yawan nan ba za su iya fita ba." Sai mutumin ya ji mamaki ya ce mishi, "A'a, kamar ya kenan?" Sai ya ce mishi, "A'a, baka san yadda rayuwar kaguwa take ba?" Sai ce, "To ai yanzu abin da yake faruwa shine yanzu waɗannan sauran ba za su ma bari dan uwansu ɗaya ya fita ba, yana kamo hanya zai fita za su jawo shi su dawo da shi cikin bokitin. Su haka suke rayuwarsu, su ba su yadda ba, kawai in za a sha wahala da a haɗa a sha wahala. Idan ya kama zai fito za su jawo shi." To daga nan sai aka samu wannan magana ake cewa rayuwar kaguwa a cikin bokiti. Wato sai ya zama da cewa ana ara irin wannan magana idan kana zaune cikin mutane waɗanda yake kowa baya son ci gaban kowa, wato ana rayuwa ta mahasada, ko kana zaune cikin mahasada, ko kuma kai ma karan kanka mahasadin ne kuma kana zaune tare da ƴan uwanka mahasada. To sai ake cewa ana rayuwa ta kaguwa a cikin bokiti. Zai zama da cewa daga cikin ku kuna kyashin wani daga cikin ku ya fita ya samu wata rayuwa ko ya samu wani yanci wanda ku ba ku da wannan yanci. To idan kuna irin wannan rayuwa, to ana kiran wannan rayuwa rayuwar kaguwa a cikin bokiti. A kuma gaskiya, in dai zan faɗi gaskiya, a cikin al'ummar da yawa irin rayuwar da ake yi kenan. Menene akan rayuwar kaguwa a cikin bokiti? Wannan abu ya kasance wallahi cuta ne a cikin al'ummar Malam Bahaushe a daidai wannan lokaci. Kusan yanzu ya zama na cewa kyashi da hasada da bakin ciki ya zama wani tambari na mutanenmu. To ko me yasa hakan ya kasance? Ni na ganin cewa wato rayuwa ta Malam Bahaushe tun ma kafin zuwan addinin Musulunci, a rayuwar Bahaushe kusan a tsare take. Akwai sanin kima, akwai sanin mutunci da dai sauransu. To amma na rasa yadda aka yi kuma yanzu an wayi gari wato hasada ta gama yin wato katutu a cikin zukatanmu da mugunta da halin ko in kula da hali ko kuma da matsaloli da muke samun 'yan uwanmu a ciki ko makwabtanmu ko abokanmu. Sai zama da cewa wani lokacin ma abin da zaka ga an zo ana bada labari a kai, ana farin ciki ko ana jin daɗi ko ana madalla, to sai zama na abun wanda wani ya shiga wani tashin hankali ne ko wani ibtila'i ko wata fitina ta afka masa, sai zama shine zai zama abin da ake hira a kai, ana murna ko ana madalla. Ni ban ga wato ci gaban da zaka samu ba dan kayi murna ko kayi madalla akan abin da ya samu wani, ko da wani nan ba kwa shi da shi, menene karuwar ka kai idan ya samu wannan matsalar? Kuma ya samu wannan matsalar, me raguwarsa? Wannan matsalar ta yi ma na dan wani wucin gadi ne, wani lokaci ne zai abin zai zo ya wuce masa. In ya wuce masa kuma daman ka riga ka nuna ka ji daɗi, wannan ka tabbatar da kanka kai a matsayin cikakken makiyinsa ne. To in kai hakan, me ka cimma a rayuwarka? Ba abin da ka cimma, wala ba abin da ka cimma, kawai dai kai ka kawo gudunmuwa ce a asusun bakar aniya. Eh, haka ne. Ma'ana a rayuwar nan kun san rayuwa ta kasu kashi biyu. Akwai farar aniya, akwai bakar aniya, wanda a turanci ana cewa akwai positive energy, akwai negative energy. Wato farar aniya ita ce positive energy, bakar aniya kuma ita ce negative energy. A koda yaushe idan kana so ka fuskanci rayuwa yadda zaka ji daɗin ta, to ka kasance kana mu'amala da masu farar aniya. A koda yaushe masu farar aniya kullum maganar su suna magana ne akan wani kyakkyawan abu da ya faru, suna magana ne akan wata mafita ga wata matsala da dai sauransu. Shi kuma mai bakar aniya kullum yana magana ne akan wane yayi kaza, sai an yi wa wani rashin mutunci, ko kuma a'a kullum akan korafi wane bai iya kaza ba, wacce bata iya kaza ba, ni wane haka kawai haushinsa bai min ba. Kai waye zaka ce dole sai amma? Kai waye kai? Kai kuma ka ɗauka cewa kai wa kowa ne? Ai ba kai wa kowa ba. Ka gani? Ai ba kai wa kowa ba. Saboda haka a koda yaushe ya kamata ka san cewa yadda kake zama kake kallon mutane, kai ma ana zaune ana kallon ka. Yadda kuma zaka iya yi, kai ma za a iya maka. So kana maganan cewa wani bai maka ba, kai ma baka yi wa wani ba, to sai aka yi me? Me in ba a maka ba? Wannan ɗabi'a ta mutanen mu tana masifan ɓata min rai wallahi. Ya za ka yi kawai kana zaune, kai ba shawara aka yi da ba kai shawara aka yi da kai ba, baka kai a yi shawara komi da kai ba. Duk wani abin da ka gani a rayuwar nan, a duniyan nan, ba da shawara ka aka yi ba, kawai ganin sa kai a haka. Amma wai sai ka zauna ka nan da kafa kana cewa ni kaza bai min ba. To bai maka ba sai aka yi me? Sai mene? Dama Bahaushe ya ce wanda ya raina tsayuwar wata sai ya hau ya gyara. To ai sai ka hau ka gyara tunda abin bai maka ba. Me amfanin faɗa?
Kana so ne kenan ka shafa wa sauran mutane bakar aniya, yadda kai ma kake da bakar aniya, kana so su ma ka shafa musu, su ma su ji abin bai musu ba. Shikenan ku yi tarayya, ku yi ta kushewa, ku ba gyara za ku yi ba. Kuma amma kullum ana kushewa. Waɗannan mutane su ne masu bakar aniya. A koda yaushe in ka san me kake yi, kana son ci gaba a rayuwarka, wallahi tallahi ka yanke alaka da waɗannan mutane. Ba fa ce muku ne ke ku yi gaba ba, gaba ma ita kanta gaba bakar aniya ce. Saboda haka ba cewa aka yi kai gaba ba, a'a, ka ƙaurace wa irin waɗannan mutanen. Sun go za ku yi gaisuwa na mutunci, amma kar ka mai da rayuwarka da zama tana gogayya da rayuwarsu a koda yaushe. Saboda ina mai tabbatar maka da cewa duk ƙashin turaren da ka sa a koda yaushe, in ka zo kana yawan mu'amala da wajen da ake girke-girke da itace, ya zama da dai wajen akwai hayaki sosai, to kada fa ka ji mamaki idan ka zo jikinka ya fara warin hayaki. Sai ya zama da ma wannan hayakin ma idan ya kai wani munzali, sai ya danne kanshin wannan turaren da kake sa, ko me kanshin ko ya kanshin turaren yake. Saboda haka wannan wato lissafi ne na rayuwa wanda ya kamata a ce mun.